Yadda ka ga tsargurin wannan ruwa ne, tambaya ce nake so in ma kawai ka ban ansa kai tsaye. Yadda ka ga wannan tarin ruwan, wannan kuma gashi ne shi kaɗai a gefe. Misali, a ce kana da yarinya da kake bala'in so, kake mutuwar son ta na bala'i, ƴarka ce. Sai ka je ka neme ta ruwa a jalla ka rasa, ka shiga gaba kuka dinga yawo da matarka, ina ne ba ku ganta ba. Kana dawowa gida, kana shigowa kawai ga gida an cika da mutane, ga babanka a tsaye. Ka ce me ya faru? Sai aka ce maka to, wannan da kake gani gunduwa gunduwan nan haka, ka gani? A ce wannan kan ƴarka ne, wannan hannunta ne, wannan ƙafanta ne, wannan waye mutuwa ya tashi, duka ga su nan an tara ta kamar da ake tara nama da na sayarwa tsibiri, ga shi nan gunduwa gunduwa an tara ta. Nan kuma kayan cikin ta ne ga shi nan a gefe. Sai kawai kana tsaye sai aka ce maka babanka ne ya mata haka, ga babanka kuma a tsaye. Me za ka yi masa? Yes, me za ka yi masa? Babanka ne a tsaye kuma shi ya mata haka, ya ɗauka wurin zuwa ya je sayarwa zai kome, mutane suka kama shi aka zo da shi, ga namun nan an tara shi kan da ƙafafuwan da waye gunduwa gunduwa, ga kayan cikin ta gefe, ko babanka ne ya mata haka.
Ka sa ina jin abin kamar da gaske. Ka sa ina ji kamar da gaske.
Eh, kai yanzu me za ka yi wa baban naka?
Ba zan mai komai ba.
Ba za ka mishi komai ba? A kun ji?
As in,
A'a, ba zai ka mishi komai ba a matsayinsa na babanka, ba abin da ka mishi, kawai ya wuce.
Zan, akwai dialogue.
A'a.
Dialogue so zan mai, amma wani ga na ɗaukan mataki ko kaza ba zan ɗauka.
To kun ji shi abin da ya ɗauka shi fa kenan a ra'ayinsa. Muna magana ne na ra'ayi. A ra'ayinsa shi ba zai babansa komai ba. Na shi ra'ayin kenan. Saboda haka a taƙaice za mu ci gaba da jin ra'ayoyin mutane don mu ga irin baiwa da Allah ya ba kowa, kuma mu ga irin hankalin mutane da inda suka dosa. Allah ya sa mu dace. Ta, a taƙaice, sista ga ki a filin muhawara na abin da ya shafi ra'ayi da muke aiwatarwa a wannan lokaci. So, a wannan filin muhawara yau, muhawarar mu ta yau abu ne wanda ya kasance da gaske family issue. Rigima ce cikin gida. Misali sai aka ce miki, kina da ƴa, kin haifi ƴa, ki mata wanka, ki kai ta makaranta, ki ɗauko ta, ki goya ta. In za ku ci abinci wani zubin sai kin zuba abinci a bakin ki, zo ta kama bakin ki ma na bakin ki take so ta ansa ta yi waye, kun shaƙu. Kwatsam rana ɗaya kawai sai aka ce yau kin nemi yarinyar da ki rasa. Bayan kin nemi yarinyar da ki rasa, kina fitowa kuka nema ke da mijinki ba ki ganta ba. Kun dawo gida kawai sai kuka ji ana hayaniya waje, kuna fitowa sai ta ga babanki, an tsare babanki. Ita ce me ya faru? Ana zuwa kawai aka zo da buhu aka zazzage, aka zazzage nama. Ga kan ƴarki, ga ƙafafuwanta, ga hannayenta, ya sassara ta, ya sassara ta, ya sassara ta. Aka zazzage kamar dai yadda ga tarin wannan takalman. Aka ɗauko wani abu a leda aka juye shi kuma aka ce wannan kuma kayan cikin ƴarki ne gashi nan. Sai kika tambaya waye ma ƴata wannan abu? Kawai sai aka ce gashi nan babanki ne. Dan Allah menene za ki iya wa mahaifinki akan wannan abu da ya miki?
A ce dai mahaifina shi ne ya mun wannan Tsakanina har ga Allah, cikin dai zuciyana zai fito haka nan daga cikin zuciyana, wallahi sai dai duk abin da zai faru, amma sai na kashe shi.
Mahaifinki ne. Shi ne.
Sai dai duk inda za a kai ni a kai ni.
Fine.
Maganan gaskiya kenan.
To jama'a, kun ji ta ra'ayinta, sai dai duk inda za ka yi ta a kai ta, amma yadda ya kashe wannan fa ita ma ta kashe shi.
Ko dan a rage Ko dan a rage mugun iri kawai.
Abin da yake ranta kenan. Ko dan a rage mugun iri saboda kar ya je ya yi ma wasu. Saboda me? Kar ya je ya yi ma wasu. Ko dan a rage mugun iri, a irin nata tunanin kenan. A irin nata ba tunanin. Ko dan a rage mugun iri. Ko tana da to ga gashi nan dai zai iya yiwa ya yi ma wasu. Gwara kafin ya yi ta yi maganin sa kenan. To Allah dai ya samu dace. Wannan shine ra'ayinta, Allah ya rufa mana asiri. Za ku ji mu a ci gaba da wannan muhawara da muke yi. Inda rabbana. Ta, malam, Ya gari ya jama'a? Sai ga shi ka shigo filin muhawara, muhawarar da ake so a ji ra'ayin kowa. To a taƙaice muhawarar da take tafiya da ita ce akan abu ne wanda ya shafi family. Ɗa ne tare da mahaifinsa ko kuma ƴa mace. Kana bala'in san ɗan nan, ka haife shi, ya kwanta a jikinka, ya bacci, ya tashi. In ya farka duk duniya in bai ganka ba zai iya cin abinci ba sai ka dawo. Kwatsam rana ɗaya aka ne ka nemi yaron nan ka rasa, ka je ka neme shi ba gan shi ba, kana dawowa kai da matarka sai kuka ji ana ta maganganu a kuna fitowa kuka ga babanka da mutane sun biyo shi a baya. Me yake faruwa? Kawai sai aka ɗauko buhu aka zazzage nama a ƙasa, ana zagewa kan ɗanka ya faru da kayan da gangan jikin ƴarka da kanta da waye yayi gunduwa gunduwa da ita, ga ta nan tsibirin nama, nan kuma kayan cikin ƴarka ne. Aka tambaya waye wannan abin, kawai sai aka ce mahaifinka ne yi mata haka, kuma ga mahaifin naka a tsaye. Idan kai ne a mazauninka na mutumin da Allah ya halitta kuma wannan ƴarka ce, me za ka yi mahaifinka?
Gaskiya da farko dai wannan abu ne da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wanda wannan abu ya faɗi a kansa, to wannan babbar jarabawa ce da Ubangiji ya jarrabu bawa da shi. Abin da zan iya yi gaskiya a kai shi ne cewa da ni da 'yar da mahaifin duka Allah ya fi mu san kanmu. Mahaifi mahaifina ne, ba ni da yacce zan yi in canza mahaifi a rayuwata ta duniya. Ya kuma 'yata ce Allah ya bani. Idan na yi haƙuri na bar ma Allah, ko an yanke hukunci a nan duniya, Allah yana da nashi hukunci a ranar gobe kiyama. Ubangiji zai iya bani wata 'yar da za ta maye min madadin waccan, amma ba zan iya canza mahaifi ba. Zan iya bar ma Allah komai. Gaskiya magana ta kenan.
To kawai dai kana ganin haka kawai dai ka wuce kawai ƙyale shi.
Eh, zan yi haƙuri gaskiya a daina wannan.
To, jama'a kun ji abin da shi ya faɗa a daina shi ra'ayin. Zai yi haƙuri kawai ya ba mu Allah ya kama hanya wuce saboda mahaifi mahaifi ne. Amma ba shi a tunanin shi ba. Amma ba shi a tunanin shi, kar kuma da kuma mu musulmai ne. To an ce wa nafsi bi nafsi, amma ba shi a nashi. Yawa, wannan shi ne a taƙaice. Allah ya samu dace. Muna muhawara ta ra'ayi. Wani abu ne yake faruwa ko ya faru muke nema mu ji ra'ayoyin mutane. Ra'ayinki idan ke ce ya zaki? Gashi da ke mace ce, kin san zafin ɗa, in kika haifi ɗa ya uba ko ya uwa take ji da ɗan da ta haifa. Wanda ya taɓa yin aure ya san zafin ɗa. Bari ma a ce ɗan ya shiga ranka, akwai wanda kake wasa da shi, ka yi kaza ka yi kaza, wani ma in bai ganka ba ba zai iya bacci ba. Sai a ce kawai kin dawo, kin nemi yaron nan kin rasa, kwatsam kawai kun dawo gida ke da mijinki kun rasa yadda za ku yi. Sai mutane suka zo suka ji ana hayya hayya, kuna fitowa ƙofar gida sai aka zo kun tsaya can kotu kun ga babanki da mutane ya zo aka zazzage nama a cikin buhu, ana zagewa kika ga hadda kan yake a ciki, kai ne, kafa ne, gangan jiki waye, gunduwa gunduwa ya da naman yake, gashi nan an juye shi a ƙasa. Nan kuma aka ce wannan kuma kayan cikin yake ya tattaro a leda gashi nan. Sai aka ce idan ke ce mahaifinki ya ma ƴarki wannan abu, me za ki masa?
Da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifina mahaifina ne, ƴata kuma ƴata ce. Ba zan ɗau mataki ba, amma tabbas zan shiga cikin wani yanayi na tashin hankali wanda ban san irinsa ba, saboda wannan abin da ya cikin gida.
Kin taɓa haifar ɗa? Kin taɓa ba. Gaskiya ne, ba ki taɓa haifar ɗa ba. Iya ra'ayin ki shi kenan. Allah ya kawo mana wanda suka taɓa haifan ɗa, jama'a kun ji iya ra'ayinta, ita ba ta taɓa haihuwa ba, amma dai kun ji abin da ta faɗa. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. To, a taƙaice malam ka shigo filin muhawara. Ko? Allah ya sa mu dace. Ra'ayin kawai nake nema. Wani tsibirin da kake kallo, wani abu ne da ya faru muke so mu tabbatar da zahiran yadda abin yake. Ka gane ai? A ce kana da mata, matan nan ta haifi maka ƴa ƙwaya ɗaya, kuma kana bala'in san ƴar nan. Ka san yadda ɗa yake a gurin uba ko? To ka haifi mace, kana bala'in san ta. So na alfarma fa.
Wannan gaskiya ne.
Sai wata rana ka fita, kuka fita, ka nemi yarinya nan ka rasa, aka ce ta fita bata dawo ba. Ƙaramar yarinya ce irin ƴar shekara 6. Ka gane? Ka fita ka yawo, kuka yawo da matarka ba ku ganta ba.
Na gane.
Kuna dawowa cikin gida Kun zauna kenan kuna cikin hita gurin gurin sai za ku yi, sai kuka ji ana salati a kuna fitowa, sai ka ga mutane sun taso mahaifinka a gaba, ga shi ya tsaya. A wajen misali kamar ni ne mahaifinka. Kawai sai aka zo sai aka zazzage maka a cikin buhu, sai aka zazzage maka namar ƴarka da kanta, a ce wannan kanta ne, wannan hannunta ne, wannan kaza, wannan kaza ne. Aka zazzage maka naman yadda ake tara nama, gashi nan an tara jiya ta sara ta gunduwa gunduwa. Nan kuma sai aka ce wannan kuma kayan cikin ta ne, gashi nan an ɗibo shi ma a leda gashi nan. Sai aka ce mahaifinka ne yi mata haka, ya tafi da shi ko siyarwa zai ko me ba a san mene ba, aka kama shi da shi, gashi an kawo. Idan aka ta faru da kai, ya za ka yi da mahaifinka?
To, abin da zan yi shine kawai ba komai ba ne zan yi da ya wuce in sa mai ido in kalle shi, saboda mahaifi mahaifi ne, sannan kuma ‘'yata ita ma ‘'yata ce, sannan kuma ko ba komai ba shi ne silan zuwa na duniya kafin ma ni ma in same ta. Dole zan zara mai idanu. Ni a tunanina kenan fa.
Iya tunanin yake.
Tunanina.
To jama'a kun ji iya nazarin wannan, iya tunaninsa, abin da yake zuciyarsa ne ya faɗa. Allah ya samu dace.